To ai ga irin ta nan. Da ka ka turo gashi yanzu sun ce za su haɗa ni da wani attajiri da ya zo nema na.
Aure da wani
A matsayin ku na makiya ne. Wallahi tallahi da na san za ku ganni a nan da na can gaba inda na tabbatar ba za ku gani. Don haka na gode, bari in ji.
Dakata, akwai yadda za a yi. Kawai za ka jirga su ne, sai mu san yadda za a yi. Yanzu ka je gidansu, kai kuma gashi baka shirya ba, za a tambaye ka akan cewa ka shirya ne ko baka shirya ba. Kaga kuma ba mu da yadda za mu.
Ƙwarai, shawarar da ka ba shi haka take. Abin da ya ce kenan. Shawarar da abokinmu ya ba da shi ne mafi alkhairi. Ƙafa ɗaya ciki, ƙafa ɗaya waje. Mu lallaɓa a sannu a hankali har Allah ya kawo mafita akan wannan buƙata taka da kake so na auren Safiya.
In na fahimce ka, zan ji gidan a zan aure ta. Kuma ka ga ai dare ɗaya Allah ka yi bature, yanzu Allah ya taimake ni, ai tunda ni take so insha Allah za a ɗan jinkirta min har Allah ya fito min da abin da zai yi.
Wai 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 in ji turoki. Wa shakan yi walle.
Yau rana ka ne, ka yi duk abin da kake so.
Haka ne mana, rana ta ce, amma duk da na ga gidan ma mugunta ake mun, so ake a kashe ni dan ba a bani ruwa ba.
Yi haƙuri, bari in ɗauko maka. 2 minutes, please.
Har ba ki daɗe. Saboda na fi so in dinga ganin ki a dama na. Sai mutum ya samu waje shanya yake.
Wai kai da ya kamata ka ci abinci ka tsaya kana ta shan ruwa tun ɗazu.
Ai ki bari. Kin ga wannan taliyar? Kin ga naman kazan nan? Cin wulaƙanci zan musu cin ƴan laxarin. Kin fahimta ai. Shi yasa kika ga ina tara iska, wato wannan ruwan ya bubbuɗe hanjina ne saboda in ci da kyau.
Ko dai na ƙaro maka abincin ne?
A'a, ba kin ce akwai ba. Ai abin da yasa ne da zan ci kazan nan kenan. Kin ga in na cinye wannan sauran sai ki saka min saboda dare da yawa.
Kai dai baka rasa abin dariya. To ga wannan.
Wannan ba.
A ka manta maganar da muka yi ne?
Haka ne ba. Dan sabuwar duniya. Ni gaba ɗaya a wata duniya nake, gaba ɗaya na manta. Allah ya ban man ke Safiya. Ai ta dalilinki zan samu duk abin da nake so a duniya. Yau gani a gidan alƙali. Na zauna a kujerarsa. Na sha ruwansa. Gani a gefen hannun daman matarsa. Kuma in tafi da kuɗaɗensa. In yanke ma alƙali hukunci daidai da yadda yake yanke ma mutane. Ke wannan sai zu kai ni in wanke hannuna saboda kin ga wannan taliyar, wallahi wannan cokalin me yatsu wahalar da ni yake. Idan na gama in yi sauri in tafi saboda wannan mugun kai ya dawo.
Yanzu.
Nama, ruwa, kuma cokali ɗaya? Ta yaya za a ce kina matar alƙali amma ki zama matsorociya irin haka? Gaskiya da sake.
A kai ko dole in guji ɓacin ranka. In ka ɗaure ni kuma fa.
Wai wace ce daga cikin ƙawayenki ta zo ne? Ta wannan fa na ga ta shiga cikin annashuwa da jin daɗi da farin ciki, amma kuma a ce har yanzu ta dawo da kuma alhali ita ta ɓata mu. In kun ta dawo ma ko ta taya ni saboda Allah. Yawwa.
Na yi kuskure a rayuwata.
Gashi yanzu lokacin gyarawa ya ƙure.
Sandra. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ke faruwa da yake ne? Amma bari ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rana kike ƙoƙarin nuna min in gani da idona ne? Me ke faruwa da ke ne? Me ke damun ki? Ya kamata ki kalle da kika dawo a cikin ƴan ƙanƙanin lokuta. Ki kalli Miro zai gaya miki wace ce ke kuma ya aka yi kika dawo haka. Da haka kike? Look, Safiya, ni mijinki ne. Ya kamata a ce matsalar ki matsala ta ce. Damuwar ki ta zama damuwa ta ce. Bai kamata ki ɓoye min waɗansu al'amura da suke faruwa a cikin rayuwar ki ba. Haƙƙinki ne a kaina, haƙƙina ne kuma a kanki. Me ke damun ki? What's your problem? Safiya. Safiya. Wannan wani irin masifa ne haka? Tun da Allah ya halicce ni, ni ban taɓa ganin cuta irin wannan ba. Karsa gane kan mutum a lokaci guda? Me matsalar ne? To ni na ganin gaskiya zan kira gida ne, ni mai yiwuwa za su suka san abin da za a yi.
Da Allah dakata, kar ka kira su.
Kar in kira su, to in ban kira su ba wa zan kira?
Saboda ba su san ina da wannan cuta ba.
Ok, bari in kira likita na to tun da haka ne.
A'a, kar ka kira shi. Zan kwanta in yi bacci nan da 10 minutes insha Allah a rufe.
Baby, ni dai a sani na babu wata cuta da Allah ya saukar face ya saukar da maganinta. Amma ki baccin wala Allah ki samu sauƙin, amma in sauƙin bai samu dole mu nemi magani. Domin ni ba zan tolerating ganin ki a wannan yanayi a kowane lokaci ba. Go and sleep. Ha! Ni dai gaskiya na shiga uku. Shekara da sabon aure, mata ta zo da lalura. Wannan duk imanin mutum zai yi rauni. Ya kamata na san abin yi. Dole ne abin da ya dace. Ko dai na kira likita, ko kuma na kira iyayenta, ko kuma na kira su.
Wallahi babban abin da yake damuna yake ɗaga min hankali shine maganar wannan auren da Safiya za ta yi. Saboda wallahi Allah ba na iya bacci, ba na iya komai, duk hankali na a tashe ki. Yanzu ka duba wai dan mutum bai da kuɗi shikenan sai ka gama gina soyayyarka, rana ɗaya sai attajiri ya zo kawai sai ya aure mace, shikenan kai ba kai ba ita.
Albashirinka, komai ya zo ƙarshe.
Ban gane kuma ya zo ƙarshe.
Ka kwantar da hankalinka. Bai baka labari ba dama?
Wallahi ni ba abin da ya
To alhamdulillah, ga ni ga ka gashi. Sai da ka kyankyashe mishi ƙwayaye sai ga yayan.
Kaga shi aure ne ba mutuwa ba ne. Muddin tana son ka, in ka barta ta yi auren nan.
In bata ta yi aure?
Kana haƙuri mana. Ka saurara don ka ci ribar zancen.
Yanda muka shawarta, muddin ka barta ta yi auren nan, kaga shi attajiri ne. Kaga tana roro muku wasu abubuwa daga ciki kana adanawa, hatta ka samu jari kuma ka samu kuɗin da za ka auro ta. Sannan ta nuno masa baƙin hali, sai ta sake ya sake ta, yana sakinta sai ka aure ta kawai.
Gaskiya ne, abin da yake maka haka ne. Saboda kaga su masu kuɗin nan da suke aure, yau suna Egypt, gobe India, gobe ina ne, yau ina ne. To kaga tana ɗan roro maka, tana roro tana kawowa. Sai kai kuma ba za ka bata haka nan ba, tunda haka Allah ya halicce ka da talaucinka. To sai ka ɗan rinka zuwa jefi jefi jefi, kana ɗan leƙa, kana ɗan irin
In dai na fahimci abin da kuke nufi shine ina zagayawa, ina ƙarfo kuɗi, ina adanawa, ni ma kuma sai mu hudda ita. Amma na ji daɗin wannan labarin.
Abba tun yaushe.
Wallahi tallahi hakan ma za a yi. To kin ji abin da Sale ya ba da shawara.
Na san matuƙar akwai soyayya da ƙauna, ba abin da zai gagara.
Allah ko? Yawwa. Kin san yau da wanne aka zo miki? A sai kin yi dariya tukunna, tukuicin da zaki ban tukunna.
Suna ke sai wani fara'a yake kamar da aka yi kyautan haji.
Kamar haka.
A haba. To kwantar da hankalinki. Insha Allahu idan muka yi aure kamar da sati 2 za mu hau jirgi, za mu tafi ƙasa mai tsarki da yardar Allah, mu je mu gaida Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam, da gaske?
Insha Allah.
Allah ya kai mu.
Amin ya ziyarta. And then wannan waya ce, ina ganin za ta yi miki amfani, za ki ji daɗin ta.
Na gode, Allah ya saka da
Tun ma za ki haɗa biyu daidai naki ne.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu ina so zan fita, amin da Rasulullahi, zan fita saboda ina da wani assignment kin ga yanzu da ranar ne.
Allah ya bar mu iyaye.
So zan je da abin da ake ciki za mu yi waya.
Okay.
Eh to shikenan. Thank you.
Hello my balance, ina kake haka? Kana ji na yanzu wannan mutumin ya zo ya bani waya. Bara in na shiga gida zan sa a caji zan kira ka da shi. Okay. Sai mun yi magana.
Safiya.
Na'am. Gani nan zuwa.
Ai gani 12:55 sai na ga ya dace in je in taso ki.
Ai ba sai ka tashe ni ba, dama na gaya maka. Na samu baccin 10 minutes kaɗai ya ishe ni.
Kuma gashin da kika tashin kin dawo normal yadda kike. To ki sakata ki huta, ki kuma wala a yanki kafin wanda na kira ya ƙaraso.
Wanda ka kira kuma? Ba ka kira?
Shi wanda na kira da in ya zo zaki ga kuma wane ne, ai ba wani abin tashin hankali.
Barka da warhaka Hajiya.
Barka dai.
Ina iya aiki.
Alhamdulillah likita.
Sani sani.
Tunda Allah ya kawo ka. Na kira ka ne akan matata kwana biyu ba na gane mata. Kuma ina buƙatar binciken ka zai bani result mai kyau.
Okay. Hajiya barka ne.
Barka mu.
A ya jikin da yake?
Jiki alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
A ina bai. Na ce ba? Tana ɗan laulayi haka kamar amai da tashin zuciya?
Likita, kamar ka san dalilin da ya sa muka kira ka, tana amai tana da kuma laulayi haka.
To ai wannan ba wata matsala ba ne because by mere looking kawai na realizing problems ɗinta insha Allah.
Allah zai sa ba matsalar da za ta fi ƙarfin mu ba ne.
Oh, ba wanda zai ɗaga maka hankali ba ne. Kawai dai You have to be expecting a baby.
Ciki? Wani irin ciki?
What do you mean mata tana da juna biyu, likita? Ka dube ta da kyau ka gaya min me matsalar ta, maganar juna biyu ka aje shi a gefe.
Yallaɓai, ai ciki ba wani sabon abu ba ne ga ma'aurata.
A likita, likita, saurare ni. Duk da dai na aure ta lokacin na tsammanin baka nan kayi doguwar tafiya. To amma aure da na yi da ita na tsammanin kwata-kwata kwana 4 kenan. To kuma a kwana 4 ta ina za a kawo maganar ciki kuma? Kai dai ka bincika dai ka ga abin da ya kamata.
Wata 4 ko kwana 4?
Kwana 4.
To gaskiya alamun matan ka dai ya nuna cewa she's having a baby now.
Safiya,
Serious.
me ye matsayin cikin nan? Cikin nan nawa ne?
Don Allah ka rufa min asiri, kar ka bari iyaye na su ji wannan magana, ya zama tsakanina da ke, don Allah.
A'a, ba maganar tsakanin da ke ba ne. Maganar tambayar shi ne ciki, kina da ciki kuma nawa ne kuma kwanansa nawa?
Ban sani ba.
Ba ki sani ba kuma yana cikin ki?
Ya haƙuri, ka rufa min asiri don Allah.
To wallahi ki tsaya ki saurare ni da kyau. Ko ki yarda ko kar ki yarda, ko ki amince ko kar ki amince, wallahi ba zan amince da wannan kazantar ba. Kuma wallahi wallahi sai na gurfanar da ku da ke da maciyin amana ta. Domin duk duniya babu abin da na ki jini irin cin amana.
A yallaɓai, ka gane wannan maganan a bita a hankali domin a gane gaskiya.
Likita, saurare ni. Maganan abu a hankali na fara bi kenan a hankali kuma zan gano menene matsalar. Dama aikinka ka fahimtar da ni me damuwarta. Na gode, sai ka ji ni. Ke?
Haba likita, ka tsaya mana. Ka zo likita ka sa baki a cikin maganar.
Shigo.
Salam.
Ya, lafiya.
Na. Na.
Lafiya lau. Kai ba ka iya tsuguna mutane ne?
Eh, yana.
Sai dan uwa ka tsuguna ƙasa.
Na gode.
Yawa. Wannan shi ne mai wanda ni na kira yanzu a waya. Kuma sana'arsa wanki da guga, domin shi yake wanke kayan yarana da na matata da ta rasu marigayiya. Yanzu na kira shi ne ba don komai ba domin ya zama shi ne mai miki wanki. Kuma na lura na ga tudun kaya a ɗaki, na kyauta zaton kayan wanki ne. Yanzu ki je ki ɗauko ki ba shi je wanki miki.
A'a, kayan wanki dai ba yanzu ba.
Saboda me?
Don wasu babu ɗan kwalaye, wasu babu riguna, ga su nan dai birjib a aji. So in na gama duba kayan na haɗa suna kira shi, ka kira shi ya zo ya kwasa. Amma yanzu kam.
To yanzu haka zai tafi kenan ba kayan wanki?
To ai ka san yanayin biki.
To shi kenan. Yanzu abin da za a yi. Amarya ta ce ka je sai ta haɗa sai a kira ka.
Kace.
Baka ji ba? Tafi gida.
Oh, wannan amarya yili yili.
Wannan kar ki sake mar fa.
To.
Don akwai shirmen matan mutane.
To bari ma in je in haɗa kayan.
Alhamdulillah, na matuƙar jin daɗin yadda na zo na same ka a cikin ƙoshin lafiya kuma kana raye. Ina ta tsoro, ina fargaba na zata ka mutu ne.
Mutuwa ai ta zama dole, kuma kowa dole ya mutu. Amma wahalar ake ji. Yanzu idan na mutu, in na je lahira in ce ma Allah na mutu a ina, me na zo yi a gidan nan? Mutum ya zo maimakon ki yayyafa mai ruwa ga bayan gida a kusa kafin ki adana ni, sai ki jibga min wannan bargon ga masifar nauyi bargo.
Kai da ka san halin da muke ciki a gidan nan, dole in rufe ka da bargon nan kada da sickly ya shigo ya zo ya same ka a wannan situation ɗin. Amma yanzu dai wannan ya zama past tense, ga abinci ka yi ƙoƙari ka ci.
Wa ni wannan ƙwalsar yadda ta riga ta riƙe ni, ina cin abincin nan ai mutuwa zan yi. Da ma ruwan zafi ne aka samu na ɗan fara sha ya warware mun hanji. Ina neman kwana biyu ban ci abinci ba, ko azumi ne, wani irin azumi ne wannan? Kin ga ni yanzu ba yunwa nake. Ki nemo mafita ki fitar da ni a gidan alƙali.
Ba ni da mafitar da zan fito da kai daga gidan alƙali.
To ni ina da mafita da zan fita daga gidan alƙali.
Hello ADC.
Ni fa na gaji, na gaji da wannan tsarin. Saboda haka na kawo maslaha. Ki je ki ci gaba da yi ma mijinki biyayya sau da ƙafa, aljanna kina ƙasan ƙafarsa. Ni ma in samu mafita, tunda ke ba ki da mafitar da zan fita a gidan alƙali. In samu in fita a rayuwata, saboda in har na ƙara suma na biyu, wallahi daga nan mutuwa zan yi. Don wataƙila sai kin ɗauko gulob kin ɗora min a kaina.
To ya zan yi duk da na san ba laifinka ba ne, ka zo ka haɗa ni faɗa da mijina, muna zaunan mu ƙalau.
Ni kike gaya ma wannan maganar? Kika hana ni karyawa, kika wahalar da ni, kika sumar da ni, gashi yanzu kina neman ki kashe ni.
Ka gani da Allah ya isa, kana ta wani ɗaɗɗaga wa mutane murya kuma gashi yana falo, haka ɗazu kana ta wani tari ka so ka tona mana asiri.
Dariya kike so in yi in ban yi tari ba? Daga suma fa na taso, suman ma Allah ne ya taimake ni ta so ni, da tuntuni ta miƙa ni lahira. Sai dai in ji ana ma rabbuka, ke kuma kina can libis ke da mijinki.
To yanzu ba lokacin tada jijiyoyin wuya ba ne.
Ni har jijiyoyin kunne na sai na tayar wallahi tallahi. So kike in sake rayuwata, shikenan rayuwata ta ƙare daga cikin kwaba sai cikin bargo.
Ka fahimta yanzu lokacin neman mafita ne fa.
Ai ke ce kika nemi mashiga, don haka wallahi tallahi sai kin nemi mafita. Yadda kika nuna min hanyar da zan shigo daga faru, wallahi tallahi sai kin nuna min hanyar fita daga gidan alƙali, wallahi tallahi.
Shikenan, ina zuwa.
Okay.
Amarya ba kya laifi. Kin ci abinci?
Eh, na ci.
Kuma kin ƙoshi?
Eh, na ƙoshi.
Ni ma ina da buƙatar in shiga in ci abinci.
Ban gama ci ba ai.
To ba komai, ni ma ina da buƙatar in ci ne, ban san ya za a yi ba. Zan iya shiga?
To ko za ka bari an jima sai mu ci tare?
No problem. Ina son ki je ki kira min mai gadin gidan nan. Ina son gani.
Ni wannan mutumin ban san shi ba, ai kana yayi in ɗauko mishi ruwa a ƙasa kuma sai na ga wannan mutumin, me ya faru ne? Wai dukan mun miji yayi ne? Zai kashe shi ne?
Wallahi tallahi ƙarya take, ranka ya daɗe, na rantse da Allah ƙarya take. Ni saurayin ta ne wallahi, gaskiya zan gaya ma tsakani da Allah. Hasali ma ita ta kira da waya ta ce mun in zo, wallahi ita ta kawo ni gidan nan, ban taɓa zuwa unguwar nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai ya yi farko zai yi ƙarshe, kuma dukkan wani mai mugun nufi kansa yake komawa. Da girmanka da gemanka ka ajiye sunna, cin amana yanzu idan aka yi maka yau za ka ji daɗi saboda Allah.
Ranka ya daɗe, wallahi tallahi idan za ka bar ni zan gaya ma gaskiya tsakanina da Allah, me tsakanina da ita.
Duk su fita, in sun fita a kullum min gidana don Allah. Allah ya ba mu alkhairi.
Abokina, matan ta iya girki.
A gaskiya.
Ya ji magi, jabagu Jakwai.
Sosai.
Gaskiya.
Ba abinci irin wannan.
Matsiya ta tsinanu. Allah ya tsine muku albarka. Me ya ku gurguwar shawara kuna neman ku kashe ni. Allah ya isa tsakanina da ku, kun san na da olsa kuka tura ni.
Kan ɗan sanda.
Kana ƙyalla ne kai na dannan masa sai. Allah kai kasa za ka da shi, kasa za ka yi da shi.
Ko noma ɗaya ne.
Wallahi ba ka yi. Allah ba ka yi.
To me kake buƙata ofisa? Kar ka zuba, kar idan Allah ofisa. Dan Allah dan Ina zuwa.
Tashi da aka yi mutum.
Ofisa, ina zuwa. Zan tafi amma dan Allah ka bar ni nan ci abincin. Ka zubar wallahi ko na ƙasa
Ai ba abin da zaka ci, Allah ba abin da zaka ci.
Wanda kake buƙata ne?
Kuɗi, kuɗi. Kuɗi maganin kuɗi na duniya, kuɗi.
Wallahi ban da kuɗi ofisa, ban da ko sisi ana.
Ka sa ne kuɗin banza, Allah sai ka biya.
Yanzu ina za mu je?
Billahi laifin da na kama aikin nan bayan da za a biyo dan ta'adda a ce in biyo shi bai ba da kan hanci ba, ƙarya ne wallahi.
Yanzu ina za mu je?
Ofis ko kuɗi wallahi.